Alhamdulillahi, farko godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu Wata'ala, mai kowa mai komi, wanda a cikin ikon shi da yardar shi ya bamu iko muka gudanar da wannan ba da tallafi na ba da magani domin rage raɗaɗi na halin da 'yan uwanmu suke ciki. Saboda na farko, na zagaya, na je asibiti babba, na zagaya cikin ɗakunan kwantar da mara lafiya, na ɗan gagga wasu. Na hito zan hita, sai na yi shawarar bari in shiga ta ɗakin da ake ce ma OPD, wato outpatient department. Na shiga, na ga yadda mutane suke, wasu ma kwankwance, kuma duk wanda ka tambaya masassara ce, masassara ce dai. So daga nan na hita, sai na ce to bari sauran ma asibitocin manyan duka ɗan samfula, sai in ɗan zagaya ga halin da ake ciki asibitocin ma, saboda muna da asibitoci tsakanin manya da ƙanana guda 36. Wannan ya haɗa da asibitin general da kuma asibitin Turai. Bayan na zazzagaya, na ga dai situation ɗin kusan duk iri ɗaya ne, mutane na dai cikin buƙata, suna son a taimake su. Saboda haka sai na zo na zauna, bayan na yi tunanin abin da ya kamata in yi, na kira campaign council ɗina, muka zauna da su, na ce ga abin da na lura da shi kuma ga halin da mutane suke ciki, muna son mu taimaka. Muka zauna, daga nan muka kafa kwamitoci. Na ce na samu darakta malaria wanda ke healthcare agency, na ce mashi ga abin da nake so in yi, saboda haka ina son bani recommended maganin da WHO, wato hukumar lafiya ta duniya, ta yadda a yi amfani da shi, wanda shine ta yadda ta aminta da cewa wannan shine maganin masassara. Suka ba mu sunayensu yadda suke. Na ce to daga nan na taho, na je kuma na samu inda ake saida magani na gwamnati. Saboda abin da ya sa ba mu yadda mu tai kemis ba ko mu je mu siyo wani, kyauta za mu ba da su. Kuma ni ban san magani ba. Kada in je saye a bani wanda ya expire. Kada in je saye a bani wanda ke da matsala, wanda a ƙarshe al'umma na iya shiga cikin matsala. Amma tunda wannan wani ɓangare ne na hukuma, na gwamnati, mun san ba za su yi wasa ba. Saboda kuma duk na gaya musu wannan bayani, mun zo wurin ku ne don ku ba mu magani domin wanda bai kusa da expiring ba, lafiyayye wanda zai taimaki mutane. Shi ya sa muka ƙi tahiya Kano ko Aba ko wani wuri inda ake saida magungunan nan mu sayo shi. Sai mun saya wurin. Ƙiyasin da muka yi da farko, za mu sayi na mutum kusan 5,000. Da muka zo ƙiyasin muka duba, sai muka ga based on distribution ɗin da muka yi, za mu sayi magani na 5,000, za mu sayi magungunan nan na mutum 5,800 da wani abu. Na ce to in haka ne bari mu ida cike shi 6,000. Sai muka sayi magani na naira na mutum 6,000. Shi ne muka zo muka raba shi, wani aka ba da shi a general, wani aka ba da shi a asibitin Turai. Sa'an nan duk waɗannan asibitoci namu category category, kowanne sai da muka ba shi, kuma kowanne muka sanya mashi adadin abin da muke tunanin in aka ba mutanen za a samu sauƙi. Kamar general mun bata na wajen mutum 600, Turai ma mun bata na wajen mutum ina jin 380 ne, something like that. Sa'an nan da cikin har da irin waɗannan ƙananan dispensaries ɗin na cikin unguwa. The least, watan mafi ƙaranci abin da muka ba da na mutum 189. To su ne muka ba da, kuma alhamdulillahi, tsakani ga Allah mutane sun amfana da shi kuma sun samu sauƙi. Kuma mutane na ta Na'am?
Nawa ne jimillar kuɗaɗen da aka Nawa ne jimillar kuɗaɗen da aka kashe wajen sayan
To wajen miliyan 7 ne da kusan 800,000 har da wani abu wanda muka sayi magani. Bacin su kuma akwai ɗan expenses da ka iya biyowa baya wanda administratively dole sai an yi su. Amma dai su tsuran na maganin miliyan 7 ne da 800,000 da wani abu. Shi.
Ne maganin da muka saya muka ba da, kuma alhamdulillahi kowace asibiti mun yi magana da in charge ɗin, kuma in charge ɗin sun ba mu haɗin kai, sun ba da goyon baya, sun yi abin da ya kamata. Sun zo wurin kowa da kanshi ya zo, kuma bayan sun zo da kansu sun yi bayanai kuma sun nuna wannan abin su aka taimaka. Na wani wurin in ka je za ka iske asibiti, wallahi in babu maganin, wallahi wani shi shugaban asibiti shi zai sa ya ba da. Duk waɗannan abubuwan an yi su gaskiya Cikin aljihun shi.
Cikin aljihun shi.
To bayan wannan muka zo ko ina muka sa 'yan center inda za a saida maganin kowace asibiti, kuma inda za a ba da maganin, sorry, aka nuna alamun cewa nan ne wurin da ake ba da maganin malaria kyauta. Wanda ke iya saye in ya je asibiti sai ya je ya sayi abinci, wanda bai iya saye kuma sai ya zo ga inda ake maganin kyauta sai ya zo ya ansa. To haka muke har yanzu ana ci gaba da sai da magungunan nan. Kuma muka ɗan samu allowances shi in charge ɗin saboda haɗin kai da goyon bayan da suka ba da da kuma yadda za su ƙara sa ido har a gama abun, muka ɗan tanadar musu ɗan allowance haka wanda za mu ba su.
Wane matakai ne kuka bi wajen ganin cewa an tabbatar da ba da wa'annan magunguna ga al'ummar da ya kasance cewa?
Kamar yadda na gaya maka, mun ɗauko shi in charge na asibiti, sannan kuma kowace asibiti mun yi magana ya ba mu ainihin mai ba da maganin, wanda shi ma mun tanadar mai da allowance ɗin da ake ba shi. Sa'annan kuma kowace center mun ba da takarda ɗan form da aka yi design. Patient ɗin da ka ba magani kyauta za ka ɗauki data ɗin shi. At least wannan for our own record, a tabbatar da cewa abin ya isa ga mutanen yadda ya kamata. So kuma campaign council ɗina, gaskiya ina godiya matuƙa. Sun ba da haɗin kai da goyon baya da abubuwan nan tun da na gaya musu ga abin da muke son yi da su ake. Sun shiga cikin hidiman nan ƙwarai ƙwaran gaske. Kuma Allah cikin ikon shi da yardar shi ya sa aka hidiman nan aka ba da shi yadda ya kamata. Kuma yanzu maganar da muke da kai, campaign council ɗin nan suna bi, su ma suna monitoring ganin yadda ake gudanar da ba da wannan magani kyauta a asibitocin nan.
Ban sani ba ko Honorable yana da wani kira ga sauran al'umma ire-iren wa'annan wajen ganin cewa sun yi koyi da irin abin da ka yi.
To, babban abin da nake so in yi shine kiran da zan yi na farko ba kawai ga shugabanni ba ko wakilai irin mu, ga al'umma baki ɗaya. Duk wanda ya san Allah ya rufa mashi asiri yana da yadda zai taimaki mutane, ya taimake su, don yanzu ake buƙatar taimakon fiye da kowane lokaci. Kuma taimakon nan in ana iya ba na magani kaɗai ba har da na abinci. Mutane na buƙatar abinci sosai gaskiya. To roƙon da zan ma mutane kenan, su ma su tashi su ba da tasu goyon bayan al'umma, kada a ce sai shugabanni kawai. Ko ba ka shugabancin komi kuma ko ba a zaɓe ka komi ba, in Allah ya rufa maka asiri kai ma shugaba ne. Wani nauyi da Allah ya aza maka ko akwai wasu waɗanda suke ƙarƙashin ka, kai ma ka zama shugaba. Ba sai shugaba wanda aka dangwala ma ƙuri'a ba ko aka naɗa. In dai shugaba ne, ko ilimi Allah ya bar ma, kai shugaba ne a cikin al'umma. Haka kuma in kuɗi Allah ya baka, kai shugaba ne a cikin al'ummarka. To ka ji wannan insha Allah.